Maharban da suke garin nan, a fito da wanda ya wannan harbin.
Yallaɓai, yallaɓai, ai saƙo aka aiko.
Sako ta kibiya? Kai jahilin ina ne?
Bari an karanta mai, yallaɓai. Ka je ka tono saman da ta yi wa Hindu da sarkin Kahutu. In ba haka ba, zuwa gobe da safe zan hallaka ka.
Kawo mu gani.
Yallaɓai, ina ganin da alama fannin barazana ce.
Barazana? Wannan babu kalmar barazana a ciki. Duk wanda ya harbo wannan kifiyar daidai inda yake so ta dira, nan ta dira, domin a karanta saƙon. Kuma ko da a ce wayan yallaɓai ta dira, nan za ta dira. Ranka ya daɗe, ina mai ba da shawara a yi yadda yake so.
Maza ku je ku faɗa wa Boka Akushi. Na ce ai maza yanzu yanzu a tona wannan saman da aka binne.
An gama. Tashi mu.
Lafiya, me ya faru? Lantana, idona ya buɗe, ganina ya dawo.
Kin buɗe?
Ga sha buɗe?
Kina gani yanzu?
Ina ganin ki, Lantana.
Wani irin kaya na saka a jiki?
Kayan da kika saba sawa ne. Lantana, ina Umma?
Ga ta can ita da bayi.
Ba zan iya tsayuwa ba.
Sarkin aiki cikin gida. An bani labarin cewar baka ba su aiki yadda ya kamata. Ka daina wahalar da su. Ka sani fa cewar fa mutane ne.
Kalli, idona ya buɗe, gani na ya dawo.
Hindu.
Na'am.
Da gaske?
Umma, idona ya buɗe.
Kina gani na?
Gani na ya dawo. Gashi, Umma.
Kina gani na yanzu?
Ina ganin ki.
Me wannan?
Tsakiya ne.
Da gaske?
Sani ne.
Ban taɓa yadda da maganar mutumin nan ba. Ashe gaskiya yake faɗa? Eh?
Umma. Na'am. Ya ban taɓa yadda da abubuwan da yake faɗa ba. Amma gashi yau zan yadda da abin da yake faɗa.
Gaskiya.
Umma, wallahi makanta babu daɗi.
Babu daɗi.
Wallahi ba shi da daɗi ko kaɗan, Umma.
Babu daɗi. Na ji daɗi. Ke fa basarakiya ce.
Umma, daɗi nake ji.
Ai dole da daɗi.
Dan halak kenan, yanzu nake tunanin ka a cikin raina. Idon Gimbiya ya buɗe.
Na san zai buɗe ai. Dan Yariman Suleja bai san aika masa da saƙo ya bijirewa. Ba ma shi ba, ko ma waye.
Wai da gaske ne tun daga nan ka jefa kifiya har zuwa Suleja ka aika da saƙo?
Ina harba kibiya ta je duk inda na aike ta. Na Gimbiya?
Gimbiya tana ciki. Bari in gaya mata kana son ganin ta.
Yayi.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu Gimbiya.
Ina miki murna da buɗewar idanunki.
Ni ma ina maka godiya da ka zamo silan buɗewan idanuna. Domin duk abin da ya gagara bokanya ta rafi, sai dai a haƙura da shi.
Godiya nake. Ya batun gasa?
Maganar gasa tana nan kamar yadda na yi maka alkawari, kuma ina yi maka fatan nasara.
Godiya nake. Na bar ki lafiya.
Ranki shi daɗe. Gaskiya babu yadda za a yi mu tsaya muna gani wannan sundukin ya zama mijinki.
Kin ga ya ci gasan ne?
To amma ranki shi daɗe, wanda ya aika saƙo tun daga nan har zuwa Salaja, saƙon ra'ayin shi, me zai hana shi ba zai ci wani saƙon harbi ba?
Lantana, gasa ta gasa ce. Aika saƙo da ya yi zuwa Suleja tsafi ne, ni kuma a gasa ta babu tsafi.
Wato abu mai daɗi shine samun idanta da ta yi. Abu mafi muni shine wannan sakaran idan ya ci gasan nan a ce shine zai aure ta.
Aiko ba za mu bari haka ta faru ba, ranka daɗe. Dole mu san ya za a yi.
Ya ku za a yi bacin ta riga ta sanar da shi, ta gaya mashi za a dawo da wannan gasar?
In dai akan gasa ta ce, kwantar da hankalinku. Babu wanda zai iya cin gasa ta.
Kamar yaya babu wanda zai iya ci? Me kike nufi?
Ni kaɗai na san abin da na shirya masa. Kuma bayan haka babu mutumin da zai kafa.
Kai, wannan shashanci ne. Mutumin da ya harba kibiya daga nan ta tafi har Suleja, za ki ce mun ba zai iya cin wannan gasar ba?
Ranka ya daɗe. Ni ma na shirya. Akwai abin da na shirya masa. Domin tun da na tashi, idona ya buɗe. Ba abu mafi muni da na gani a rayuwata kamar fuskarsa.
To ai duk wani shirin da kika yi daga ƙarshe shiri ta yake koma, ki koma kina da dama. Allah ya sa wannan yau abin da kika yi tunani kika shirya ya fi ɗa mai ido.
Ba nadama a cikin wannan. Da abin da na shirya ba za a samu matsala ba. Zai tafi mai kyau kamar yadda na tsara shi.
To, ai za mu gani.
Na ja sun ja sun gudu, don na zamto ki gudu, mai farma ne bai cin mini na zamgar na kake. Yau gasa ake kan Hindu, idan na saba na kudu, wanda ya shirin hana ne lallai zai ji jiki. Ni uban maza ja yaƙi, mai shiga ta kayan saƙi, yara bushiya wane da kaina ta yi ciki. Ka gagara ka mu barki, sai warkasa ko mai dagi, in ya takura wa kai haka za ya yi haki. Marga marga mugun dutse, wanda ya daka ya sartse, mai tsoron fada ba shi iyawa da bakaki.
Ne tankaɗe da ba a yi a faifai kamar tsaki. Gulbi ya ci ko ya batse, dole rayuwa ta datse, wanda duk ya tsallake shi to ya yi arziki. Kaifi a taɓa a yanke, tsimi za a sha a warke, shuka ta gari ba ta yabanya cikin haki. Samiya mazauna iska, ku kira da ko kuka, wanda ya shigo gare ni zai zama mallaki. Kun ga in ta kusa na fice gurin mai ba'a, Hindi za ta zama tawa koda da farmaki. Ni ba gwani ba kan soyayya, amma da ni ba a jayayya, wanda duk yayo to zai yi kwanan bakin ciki. Kambo na musuka gaba shi sai ka ga 'yan maza sun tashi, wanda ya yi gas da kansa shi zai farin ciki. Fata na na samun Hindu na riƙe ta mu hau kan tudu, wanda duk ya zambace ni shi ke da alhaki. Ko ku so da ko ku kini, an buga da ni an bar ni, kan ta Hindu za da cimma kowa daki daki.
Gimbiya ce ta aiko ni. Ta ce min in tambaye ka me kake so a yi maka wanda zai fi maka sauƙin cin wannan gasar.
So nake a saka wani abu wanda ba kowa zai iya kafa, amma ni ko me aka saka zan kafa.
Da a tunanin Gimbiya a saka ka a na farko, kada a saka wani ya zo ya saka ya jefa ya ci wannan gasar ba kai ba. Amma tun da ka ce haka ba matsala, za a ɗan ƙara wahalar da wasan. Ina gani ta haka ne za ta biya ka bajintar da ka mata wajen warkan mata da idanuwanta.
Ce mata na gode, ni zan ci gasata.
Gimbiya ta aiko wanda saƙo. Ta ce in baka wannan domin ka washe maƙogwaronka kafin a shiga fili.
Shashen banza, shashashen wofi. Gashi a rashin hankalinki kin tashi kin raro mana abin da ba za mu iya ba. Ba zan taɓa aure da ke ga wanda ba a san asalin shi ba. Waye uban shi a cikin masarautar ƙasar nan?
Na sa an bashi giya, kuma na san ya sha. Ban taɓa tunanin zai iya cin gasar nan ba.
To ai ko gashi ya ci. Yanzu kuma sai ki fito mana da wata dabarar da za mu iya fahimtar me kike nufi. Muna kallon ki mai hankali a shashe, kin fi mahaukaci hauka.
Bara in saurara miki. Ba zan taɓa aure da ke ba. Duk inda yake a neman mun shi, ina son ganin shi yanzu. Fita ki bani gu. Fita. Wani irin hauka ne yake damun yarinyar nan? Da ya kamata a kai ta gun ta tarafi ta duba ta ta gani.
A gaishe ki sarki jikan sarki. A gaishe ki sarki jikan sarki.
Me yasa ba kya so na ci gasar nan? Me yasa kika yaudare ni?
Ban gane kalmar yaudara da kake furtawa ba.
Na tabbata giyar da kika sa aka bani, kin yi haka ne don makirci. Saboda kina so in kasance cikin maye a yayin da zan yi harbi na. Abin da baki sani ba shine na fara koyan harbi ne tun kafin in fara koyan tafiya.
Ya kamata ka daina furta irin wannan magana a gabana. Idan ka ci gaba da furta irin wannan magana a gabana, zan sa maka horo mai tsanani, sa'annan kuma na janye maganar aurenka da na niyan yi duk da ka ci gasa.
Inda kenan. Ƙarya kike yi. Duk duniya babu wanda ya sai hana ni aurenki. Abin da nake so ki sani, daga yau ki riƙa ɗaukan kanki a matsayin matata.
Ai shaki gimbiya sarki.
Zo nan. Kaga, ka shigo mai martaba.
An gama ranke daɗe.
Ka je, sarki na son ganin ka.
Zo mu je.
Yara, yara,
Allah baka nasara.
Yara, ka gaishe ka wani. Gaishe ka dogari.
Sannun ku dai.
Kai, ko ba komai, har ya zama da cewa kana neman 'yar mutum, kana son auren 'yarsa. Ai dole ne ka durƙusa masa. Ka bashi makamin shi, ka bashi girman sa.
A sharaɗin da aka yi da ni, babu maganan durƙuso. Sharaɗi ne kawai na nuna bajinta, kuma na nuna bajinta ta. Don haka babu abin da ya haɗa wannan da wancan hanya ɗaya.
Gyara kimtsu da kyau.
Mun yaba da bajintanka da irin yadda kake harba kibiya, kuma mun yaba, mun ji daɗi yadda ka warkar da gimbiya. Amma muna son ka sani, ka faɗi duk kyautar da kake so a yi maka, banda auren gimbiya.
Ita kaɗai nake buƙata, ita kaɗai nake so. Ba na buƙatar a musanya min ita da wani abu. Don haka ina shawartar sarki da ya aura min matata kawai in tafi da ita.
Ba za a ɗaura maka aure da ita. Kai kana da kai kamar kai, ya sarki za ta aure ka, ka shiga daji da ita.
Zan tafi, amma zan dawo nan da kwana 3. Idan kuma na dawo sarki ya ci gaba da turjewa, to zan tafi, ba zan kuma ƙara dawowa ba. Amma zan riƙa aike lokaci zuwa lokaci. Kuma sarki ya san irin kibiya ta idan na aike ta, takan iya zuwa ta samu mutum har cikin ɗaki, ballantana waje. Ko kuma daga yau idan na ƙara shigowa fada, Ina magana da sarki wani ya samun baki. To zan mai da shi yadda na ga dama, kuma a haka zai dawwama har duniya ta tashi. Wannan magana ce tsakanin sarakuna guda biyu, sarkin gari da kuma sarkin dawa. Sai wayan nan da kwana 3.
Ina hatsabibin yake?
Ya ɓace.
Jariri, tun da kuka fara tattaki, na ƙib da ku.
Ranki daɗe, har aka sa aka yi da mu ɗin muka taho aka bari sai da muka shigo kuma muka yi wahalan gurin. Ranki sarki ne wannan.
Me ke tafa da ku sai ku sanar da ni in ji.
A'a, dama matsala ce ta rafi.
Wace irin matsala? Ai jariri baka da wata matsala. Matsalar ka ta riga ta kau tunda jariri ta samu lafiya.
A'a, wato ta rafi abin da yake faruwa, shi wannan wanda ya warkar da ita shi ne ya dage wa lalle sai ya aure ta.
Kai! Jariri, kallon ni. Wai me yasa ku bil adam ba ku da amana, ba ku da riƙon alƙawari?
Amma abin da ko yallaɓai yake magana a kai.
Kai jariri, rufe min baki. Ba ta da wani ɗan gwarzo sai shi, kuma babu wanda za a yi mata ɗamarmara da shi sai shi.
Tarabi, Tarabi.
Sakamakon aiki babu shawara kenan. Da kin yi shawara da mu kila da ba haka aurenki zai kasance ba. Amma a matsayinki na 'yata ƙwaya ɗaya tak, ina miki fatan alheri. Na gode da irin kula da kuka bani. Har na girma kuka yi min aure. Amma Umma, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah zan dawo. Kuma za ki yi min irin auren da kike so.
Ki je ki zauna inda aka tanadar miki kafin a gama kintsa miki dawakin.
Yara kin da kyau, yara kin da kyau, yara lafiya sauka, yara lafiya sauka, yara kin da kyau.
Baba.
Sauka lafiya. A zauna lafiya.
Yara kin da kyau, yara kin da kyau, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Yara kin yara gimbiya, a lafiya gimbiya, yara kin da kyau. Yara kin da kyau, lafiya zaki, lafiya ɗan turan giwa.
Lafiya gimbiya 'yar sarki.
Yara kin
Ka lafiya gimbiya.
Yara kin da
Na kawo ki lafiya gimbiya 'yar sarki.
Lafiya zaki.
Ku ci ku ƙoshi, ku ci ku ƙoshi, yau ranar murna ce. Ku ci ku ƙoshi, ku ci ku ƙoshi, yau ranar murna ce. Ku ci ku ƙoshi, ku ci ku ƙoshi, yau ranar murna ce. Ku ci ku ƙoshi, yau ranar murna ce. Ku ci ku ƙoshi, ku ci ku ƙoshi.
Lafiya 'yar sarki. Ta kawo ki lafiya 'yar sarki, jikan sarki.
An gaishe ki gimbiya.
An gaishe ki baiwa.
An gaishe ki gimbiya.
An gaishe ki baiwa.
An gaishe ki gimbiya.
Lafiya 'yar sarki, jikan sarki. Luma kafa ki lafiya 'yar sarki. Lafiya Fulani 'yar sarki, jikan sarki. Gaba salamun baya salamun Fulani. Zaman ki lafiya gimbiya. Lafiya gimbiya 'yar sarki. Gaba salamun baya salamu. Zaman ki lafiya gimbiya. An gaishe ku sarakan guda. Gimbiya ta gode. An gaishe ku sarakan guda.
Ka zama sulan buɗewan idanuna. Domin duk abin da ya gagara bokanya ta rafi, sai dai a haƙura da shi.
Godiya nake. Ya batun gasa?
Maganar gasa tana nan kamar yadda na yi maka alkawari. Kuma ina yi maka fatan nasara.
Godiya nake. Na bar ki lafiya.
Ranki shi daɗe. Gaskiya babu yadda za a yi mu tsaya muna gani wannan sundukin ya zama mijinki.
Kin ga ya ci gasan ne?
To amma ranki shi daɗe, wanda ya aika saƙo tun daga nan har zuwa Salaja, saƙon ra'ayin shi, me zai hana shi ba zai ci wani saƙon harbi ba?
Lantana, gasa ta gasa ce. Aika sako da ya yi zuwa Suleja tsafi ne, ni kuma a gasa ta babu tsafi.
Wato abu mai daɗi shine samun idanta da ta yi. Abu mafi muni shine wannan sakaran idan ya ci gasan nan a ce shine zai aure ta.
Aiko ba za mu bari haka ta faru ba ranka daɗe. Dole mu san ya za a yi.
Ya ku za a yi bacin ta riga ta sanar da shi, ta gaya mashi za a dawo da wannan gasar.
In dai akan gasa ta ce, kwantar da hankalinku. Babu wanda zai iya cin gasa ta.
Kamar yaya babu wanda zai iya ci? Me kike nufi?
Ni kaɗai na san abin da na shirya masa. Kuma bayan haka babu mutumin da zai kafa.
Kai, wannan ishashanci ne. Mutumin da ya harba kibiya daga nan ta tafi har Suleja, za ki ce mun ba zai iya cin wannan gasar ba?
Ranka ya daɗe. Ni ma na shirya. Akwai abin da na shirya masa. Domin tun da na tashi, idona ya buɗe. Ba abu mafi muni da na gani a rayuwata kamar fuskarsa.
To ai duk wani shirin da kika yi daga ƙarshe shiri ta yake koma, ki koma kina da dama. Allah ya sa wannan yau abin da kika yi tunani kika shirya ya fi ɗa mai ido.
Ba nadama a cikin wannan. Da abin da na shirya ba za a samu matsala ba. Zai tafi mai kyau kamar yadda na tsara shi.
To, ai za mu gani.
Na ja sun ja sun gudu, don na zamto ki gudu, mai farma ne bai cin mini na zamgar na kake. Yau gasa ake kan Hindu, idan na saba na kudu, wanda ya shirin hana ne lallai zai ji jiki. Ni uban maza ja yaƙi, mai shiga ta kayan saƙi, yara bushiya wa zai ga kaina ta yi ciki. Ka gagar ka mu barki sai warkasa ko mai dagi, in ya takura wa kai haka za ya yi haki. Marga marga mugun dutse wanda ya
Shashen banza, shashashen wofi. Gashi a rashin hankalinki kin tashi kin raro mana abin da ba za mu iya ba. Ba zan taɓa aure da ke ga wanda ba a san asalin shi ba. Waye uban shi a cikin masarautar ƙasar nan?
Na sa an bashi giya, kuma na san ya sha. Ban taɓa tunanin zai iya cin gasar nan ba.
To ai ko gashi ya ci. Yanzu kuma sai ki fito mana da wata dabarar da za mu iya fahimtar me kike nufi. Muna kallon ki mai hankali a shashe, kin fi mahaukaci hauka.
Bara in saurara miki. Ba zan taɓa aure da ke ba. Duk inda yake a neman mun shi, ina son ganin shi yanzu. Fita ki bani gu. Fita. Wani irin hauka ne yake damun yarinyar nan? Da ya kamata a kai ta gun ta tarafi ta duba ta ta gani.
A gaishe ki sarki jikan sarki. A gaishe ki sarki jikan sarki.
Me yasa ba kya so na ci gasar nan? Me yasa kika yaudare ni?
Ban gane kalmar yaudara da kake furtawa ba.
Na tabbata giyar da kika sa aka bani, kin yi haka ne don makirci. Saboda kina so in kasance cikin maye a yayin da zan yi harbi na. Abin da baki sani ba shine na fara koyan harbi ne tun kafin fara koyan tafiya.
Ya kamata ka daina furta irin wannan magana a gabana. Idan ka ci gaba da furta irin wannan magana a gabana, zan sa a maka horo mai tsanani, sa'annan kuma na janye maganan aurenka da na niyan yi duk da ka ci gasa.
Inda kenan ƙarya kike yi. Duk duniya babu wanda ya sai hana ni aurenki. Abin da nake so ki sani, daga yau ki riƙa ɗaukan kanki a matsayin matata.
Ai shaki gimbiya sarki.
Zo nan. Kaga, ka shigo mai martaba.
An gama, ranke daɗe.
Ka je, sarki na son ganin ka.
Zo mu je.
Yara,
Yara
yara,
Allah baka nasara.
Yara, ka gaishe ka wani. Gaishe ka dogari.
Sannan ku dai.
Kai, ko ba komai, har ya zama da cewa kana neman 'yar mutum, kana son auren 'yarsa. Ai dole ne ka durƙusa masa. Ka bashi makamin shi, ka bashi girman sa.
A sharaɗin da aka yi da ni, babu maganan durƙuso. Sharaɗi ne kawai na nuna bajinta, kuma na nuna bajinta ta. Don haka babu abin da ya haɗa wannan da wancan hanya ɗaya.
Yara kimtsu da kyau.
Mun yaba da bajintanka da irin yadda kake harba kibiya, kuma mun yaba, mun ji daɗi yadda ka warkar da gimbiya. Amma muna son ka sani.
Duk maharban da suke garin nan a fito da wanda ya wannan harbin.
Yallaɓai, yallaɓai, ai saƙo aka aiko.
Sako ta kibiya? Kai jahilin ina ne?
Bari an karanta mai, yallaɓai. Ka je ka tono saman da ta yi wa Hindu da sarkin Kahutu. In ba haka ba, zuwa gobe da safe zan hallaka ka.
Kawo mu gani.
Yallaɓai, ina ganin da alama fannin barazana ce.
Barazana? Wannan babu kalmar barazana a ciki. Duk wanda ya harbo wannan kifiyar daidai inda yake so ta dira, nan ta dira, domin a karanta saƙon. Kuma ko da a ce wayan yallaɓai ta dira, nan za ta dira. Ranka ya daɗe, ina mai ba da shawara a yi yadda yake so.
Maza ku je ku faɗa wa Boka Akushi. Na ce ai maza yanzu yanzu A tona wannan saman da aka binne.
An gama. Tashi mu.
Lafiya, me ya faru?
Lantana, idona ya buɗe, ganina ya dawo.
Kin buɗe?
Ga sha buɗe?
Kina gani yanzu?
Ina ganin ki, Lantana.
Wani irin kaya na saka a jiki?
Kayan da kika saba sawa ne. Lantana, ina Umma?
Ga ta can ita da bayi.
Ba zan iya tsayuwa ba.
Sarkin aiki cikin gida. An bani labarin cewar baka ba su aiki yadda ya kamata. Ka daina wahalar da su. Ka sani fa cewar fa mutane ne.
Kalli idona ya buɗe, ganina ya dawo.
Hindu.
Na'am.
Da gaske?
Umma, idona ya buɗe.
Kina gani na?
Ganina ya dawo. Gashi, Umma.
Kina gani na yanzu?
Ina ganin ki.
Me wannan?
Tsakiya ne.
Da gaske?
Sani ne.
Ban taɓa yadda da maganar mutum nan ba. Ashe gaskiya yake faɗa? Eh?
Umma. Na'am. Ya ban taɓa yadda da abubuwan da yake faɗa ba. Amma gashi yau dan yadda da abin da yake faɗa.
Gaskiya.
Umma, wallahi makanta babu daɗi.
Babu daɗi.
Wallahi ba shi da daɗi ko kaɗan, Umma.
Babu daɗi. Na ji daɗi. Ke fa basarakiya ce.
Umma, daɗi nake ji.
Ai dole da daɗi.
Dan halak kenan, yanzu nake tunanin ka a cikin raina. Idon Gimbiya ya buɗe.
Na san zai buɗe ai. Dan Yariman Suleja bai san aika masa da saƙo ya bijirewa. Ba ma shi ba, ko ma waye.
Wai da gaske ne tun daga nan ka jefa kifiya har zuwa Suleja ka aika da saƙo?
Ina harba kibiya ta je duk inda na aike ta. Na Gimbiya?
Gimbiya tana ciki. Bari in gaya mata kana son ganin ta.
Yayi.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu Gimbiya. Ina miki murna da buɗewar idanunki.
Ni ma ina maka godiya.
Ka faɗi duk kyautar da kake so a yi maka, banda auren Gimbiya.
Ita kaɗai nake buƙata. Ita kaɗai nake so. Ba na buƙatar a musanya min ita da wani abu. Don haka ina shawartar sarki da ya aura min matata kawai in tafi da ita.
Ba za a ɗaura maka aure da ita. Kai kana da kai kamar kai, ya sarki za ta aure ka? Ka shiga daji da ita.
Zan tafi, amma zan dawo nan da kwana 3. Idan kuma na dawo sarki ya ci gaba da turjewa, to zan tafi, ba zan kuma ƙara dawowa ba. Amma zan riƙa aike lokaci zuwa lokaci. Kuma sarki ya san irin kibiya ta idan na aike ta, takan iya zuwa ta samu mutum har cikin ɗaki, ballantana waje.
Ko kuma daga yau idan na ƙara shigowa fada na magana da sarki wani ya samun baki, to zan mai da shi yadda na ga dama, kuma a haka zai dawwama har duniya ta tashi. Wannan magana ce tsakanin sarakuna guda biyu, sarkin gari da kuma sarkin dawa. Sai wayan nan da kwana 3.
Ina hatsabibin yake?
Ya ɓace.
Jariri, tun da kuka fara tattaki, na ƙib da ku.
Ranki daɗe, har aka sa aka ƙib da mu ɗin muka taho aka bari sai da muka shigo ruwa muka yi wahalan gurin. Ranki sarki ne wannan.
Me ke tafa da ku sai ku sanar da ni in ji.
A'a, dama matsala ce ta rafi.
Wace irin matsala? Ai jariri baka da wata matsala. Matsalar ka ta riga ta kau tunda jariri ta samu lafiya.
A'a, wato ta rafi abin da yake faruwa, shi wannan wanda ya warkar da ita shi ne ya dage wa lalle sai ya aure ta.
Kai! Jariri! Kallon ni. Wai me yasa ku bil adam ba ku da amana, ba ku da riƙon alƙawari?
Amma abin da ko yallaɓai yake magana a kai.
Kai jariri! Rufe min baki. Ba ta da wani ɗan gwarzo sai shi, kuma babu wanda za a yi mata ɗamarmara da shi sai shi.
Tarabi! Tarabi!
Tsumagiyar kan hanya sanya 'yan maza su jinya, duhu ya dage na jura duka da madaki. Kai da kaji mun zaki na mun da waza siraki, shi kwada masa an tabbatarwa sabo yake. Na zamo katangar ƙarfe in an gwara kai a dafe, ga zinin kaya jiki a soke baki. Ni buhu na barkono ne idan makiya na so ne, tankaɗe da ba a yi a faifai kamar saki. Gulbi ya ci ko ya batse dole rayuwa ta datse, wanda duk ya tsallake shi to ya yi arziki. Kaifi a taɓa a yanke.
Gimbiya ce ta aiko ni. Ta ce min in tambaye ka me kake so a yi maka wanda zai fi maka sauƙin cin wannan gasar.
So nake a saka wani abu wanda ba kowa zai iya kafa, amma ni ko me aka saka zan kafa.
Da a tunanin Gimbiya a saka ka a na farko, kada a saka wani ya zo ya saka ya jefa ya ci wannan gasar ba kai ba. Amma tun da ka ce haka, ba matsala, za a ɗan ƙara wahalar da wasan. Ina gani ta haka ne za ta biya ka bajintar da ka mata wajen warkan mata da idanuwanta.
Ce mata na gode, ni zan ci gasata.
Gimbiya ta aiko wanda saƙo. Ta ce in baka wannan domin ka washe maƙogwaronka kafin a shiga fili.